Rahmanir Rahim. Da sunan Allah ɗaya waye gagar misali.
Inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.
Na ci matuƙar buri akan wannan yarinya. Ina so in shaida muku, ko da zan tafi tsara, billahi lazi sai na gano wanda ya kashe min yata.
Sau da yawa da yawa yawan masu yawa sun fi yawa da yawan nuna yawa da zarar sun fahimci bambanci wajen magabatansu. Dakakken tambari ba ruwansa da busa ko kakaki, da kansa yake fitar da sautinsa.
Wannan wani irin son zuciya ne?
Mutuka Raba.
Ni kaina ina mamakin irin wannan baiwa da Allah ya bani.
Wannan zancen banza ne.
Hakika na gane kuskure na.
Shirin Mutuka Raba ya yi nisa irin nisan da sassarfa da gudu ba za su sa a tabbata shi ba.
Zainab! Zainab! Zainab!
Shirin ya samu kulawa irin kulawar da hannu ke baiwa tangaran wajen tasarrafi da shi.
Hajiya, ki haƙuri, haka yanayin aiki na yake.
Me Zainab za ta yi Uzairu zai kashe ta? Ƴan uwar shi ce ba.
Ni ko zancen ma bana son tuna, saboda na tuna gaba ki ɗaya hankali na tashi yake.
Ni ina ganin bai kamata a bar wannan abun haka ba.
Hakika na yi nadama.
Mutuka Raba. Shirin bai da sa'a ko da sa'a sai sa'a ga mai sa'ar da ba shi da sa'a.
Har yanzu ba wani ci gaba da aka samu ne a wannan binciken da ake ne ko menene?
Ni da nake a matsayin matar sama, ‘Yar uwar wadda aka kashe, ni kaina bai ƙyale ni ba. Kullum ne ma tuhuma ta yake.
Asma'u, ba haka ba ne.
Shi yasa fa nake baya baya da kai.
Shirin ya yi fice a sa'anni, ya zama dorina a tsakani, ita ke su ta can pap, iza ne su ta can pap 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 pap. Mutuka Raba. Ɗaukar nauyi Usaini Lamba Ɗaya, ɗan halak baka cin abinci da gashi. Shiryawa Sha'ibu Lawan Kumurci, Sardaunan masu shirya fina-finan Hausa, ɗan halak abokin tafiya. Tsarawa Abdulaziz Madaki, cikakken marubuci mai fasaha burge makallata da makaranta, gani ya koriti. Ba da umarni Shak Isa Alolo Banati Sabon Ƙarfi.
Mene maka a rayuwa har da kake so ka ga bayana?
Kan darsa da ilimin rayuwar zaman duniya, Mutuka Raba.
Allah, Allah, na roƙe ka, ka bayyana kowaye ya aikata wannan.
Yana nan tafi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sabon shirin da ya zo cikin gadar wasu 'yan uwan juna da wani mai raba gardamar yankan battan wuya, sai suke kawo muku wannan shirin nasu, su suka biyo shi. El Bash Movies su ne kamfanin da suka kawo muku shirin nan mai taken Mijin Kanwata, Mijin Kanwata.
Kin gama jamu zagi a gari. Kin zo ki jamu cikin gida ne?
Iyaye ne su, wato iyayenta da suke ta hoɓɓasa na aikin bawa 'yar tasu tarbiyya irin ta Islama. Sai dai kuma bayan sun gama yin tarbiyyar tasu tsaf, tana fita ya zuwa gidan mijin aurenta sai ta fanɗare, baƙaƙen halaye ga kuma bunsurar zuciyar ta yi. Me kenan cikin fassara? Ku fassara da ganewa wanda labarin yake yi daki-daki cikin fitan labarin shirin.
Kin cuce ni. Kin ci amana ta. Kin cuce ni, kin ci amana ta.
Yanzu Sadiq, haka za ka yi
Kanwata, Kanwata.
Eh, halin ma'aiki haƙuri kiyo shi matata.
Ka ci amana ta, ban yi zaton hakan ba.
Eh, ni ma da kaina mamaki ya rufe ni. Dan na ji kunya lokacin da na yi tunani. Ni ɗan adam ne, zuciyata da rauni. Rufin asiri.
A yau na tuba.
Haba mijina, mai saka wanga aiki?
Ki yafa laifina, ba za na ƙare ba.
Mijin Ƙanwata, Mijin Ƙanwata.
Kai wani irin daƙiƙi ne?
Wai kai dan Allah me yake damun ka ne?
Ka ki ƙara nema na faɗa miki.
Wannan matan da ke gani mata ta ce sunna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mijin Ƙanwata, Mijin Ƙanwata. Ita kuwa a nata bigiran, ma'ana ƙanwar tata, tana da ƙoƙari na aikin dacewa ga mai gidanta. Tana tare da shi cikin amana. Kwatsam sai kuma ga wata tauraruwa mai wutsiya tana jalaulawa da rayuwar auren nasu. Hakan a auren nasu, yayarta wacce suke ciki ɗaya da ita. Shin ina masu son kalle-kallen shirin Hausa? Ku siyo naku, ma'ana don ganin abin ɗiban ku a naku kallon. Ku hanzarta neman shirin nan mai wannan sunan, Mijin Ƙanwata, yana nan zuwa gare ku. Mashiryin shirin Musa A.A. Rashid, ɗaukar nauyin shirin El Bash Movies, ba da umarnin shirin Muhammad Alfazazi.
Ke? Ke mai kika mun?
Mijin Ƙanwata, Mijin Ƙanwata.
No problem. Ba komai. Yes. Salamu alaikum. Allah mun gode mu.
Turawa 'yan London.
Yes.
A tafa turanci, a zaune turanci.
Ba ɗan wani dabara ne?
Ban yi ba.
Kamar ya ba wace irin dabara, ba wani ɗan abinci haka?
Ban yi ba, na gaji. Kuma ni ba ni da niyyar yi yanzu.
Allah ya sauke. Allah ya sauke.
Ai ya sauke abin da ya fi haka. Saboda Allah da Annaba, abin da kake yanzu kai ya dace fi sabilillahi? Kana shugaban makaranta, babban makaranta ba karama ba. Tsakani da Allah, amma kai kullum kai ni ban gane wannan shugabanci naka ba. Ɗan shagunan da suke jikin makarantar ma da aka ce ana ɗan karɓar kuɗin, shugabannin suna karɓa, kai ka ƙi karɓa, kai ka tsaya wai kai ne mai amana. Haka ake yi?
Ke abin da yake so shi kenan in yi son ranki, to ni rantsewa ne tsakanina da Allah, zan yi aiki tsakanin da Allah. Saboda haka babu wani magana wani cuta ko wani menene wai haraji ko me, ni ba ruwana da wannan. Yes.
To ni in ba za ka ci ba, ni ka karɓo, ni zan ci. Wallahi mu sai mu ci in ka kawo. Ha, me a ciki to?
Ba tsarin mu ba.
Kamar ya ne ba tsarin
ba? Ni rantsiya ne zan yi aiki na tsakani da Allah, albashi na kuma duk abin da nake nema in yi a ciki ya ishe ni.
Albashin?
Yes.
To ni bai ishe ni ba, in kai ya ishe ka. Gaskiya ne albashin ka yi min kaɗan. To kaga dai wannan gida da muke ciki gida ne na gwamnati. Motar nan da kake hawa ita kanta ta gaji, bare kai da kake hawanta, ita ma kuma ta gwamnati ce, tsohuwar mota kake hawa. Kai kenan daga jarida sai biro sai littafi a hannu, kullum abin da za a gani a tare da kai. To gaskiya ni ban yadda ba. Yanzu idan aka ce ka mutu ko ka ajiye musu aiki, shikenan sai a ce mu fita daga gidan. To ga min inda za mu dogara kuma.
Shikenan, no problem.
To kuma sai mu dogara da ina?
Da Allah. Akwai abin dogaro wanda ya wuce ka dogara da Allah?
To ai dama na san da Allah ake dogara, amma dai gaskiya ka take. Ka daina irin wannan kwata-kwata.
Ke dai yanzu a taƙaice kin dage lallai sai kin kai ni ga halaka. Ko? To ni ba zan wannan ba, haka aiki ne.
Haka halaka take?
Ai na gane ki. Kin dage dai sai kin halaka ni. Ku mata me yasa ne wani sa'in ba ku da tinke? Dan haka an ce Ki ina ba wani dan dabara shi wai
miki amana. Ban yi ba. Na gaji.
Shikenan.
Ka san kana son dabara, da ka tashi shigowa shigo da kaji a hannunka.
Da yanzu kan ka gama magana da kake ba, kan ka zauna ƙarshen ta na kai ga kunna risho.
So shi kenan, ni zan yi out. Zan yi waje ne, na yi waje.
A jama'a, assalamu alaikum. CCC. CCC. Hakuri. Hakuri. Allah ya ba mu haƙuri. Abin da yake so in gwada mana ya jama'a. Jama'a, ba za mu zauna a gidajenmu ba mu ƙi fita mu yi zaɓe mu ce muna son a zaɓi wadda muke so wanda zai kawo mana canji. Jama'a, ku kalli wannan abubuwan: ba ruwa, ba wuta, ba magani a asibitittuka, tituna sun fitattake, babu ilimi. Dole sai mun fita mun yi zaɓe na gaskiya, ba mu zauna a gida ba. Kuma ina so in gaya al'umma, in Allah ya kai mu ranar zaɓe, kowa ya jefa ƙuri'a tasa, to ya kasa, ya tsare, ya kuma raka, kuma ya tabbata an ƙirga ƙuri'a a gabansa. CCC. Hakuri. Allah ya ba mu haƙuri da
Zainab!
Na?
Zo, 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 zo! Fito, fito, fito.
Lafiya?
Kina ji an ba babanki shugaban zaɓe?
La ila. Yanzu? Kai, alhamdulillah.
Yau da ina da hanci da an ji guda a gidan nan.
A'a. Amma na ji daɗi wallahi. Sosai yadda baba yake kankan ɗin nan, ai yanzu dole ya saka mana.
Abawa ke dai bari, lokaci na siyasa an zo an saka da kai, dama ba a saka da kai ba ma kana ɗan lasa, bare yanzu kuma mun samu gurin. A Allah ya kawo mana, kin gani dama haka hanyar Allah aiwa gare ta. Kana zaune sai kiga Allah ya buɗa maka. Wallahi. Kai, amma dai Allah ya sanya alheri.
Shi ke ne yanzu kuma sai hawa.
A kuma kwantar da hankali.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Muna son mu sanar da jama'a cewar duk wanda ya tabbatar ya sai fom ɗinmu na takara, kowanne ɗan takara ya tabbatar ya fito ranar Lahadi an tantance shi don mu tabbatar masa da cewar ya tabbata ɗan takara. Kuma muna so jama'a su yi amfani da dama, domin wannan shine damar su, su tabbatar in an yi zaɓe a tsaya a gindin akwato a ƙirga a gurin, a tsaya a raka, a tabbatar an faɗi sakamako daidai, domin wannan zaɓen shine 'yancin ku, ba kuma masan a yaudare ku da 500 ko 200 ko ₦100 don cuta. Domin duk wanda ya ɗauko kuɗi baka ka zaɓe shi, to ka tabbatar ba morarsa za ka yi. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum. Professor. Excuse? Professor, ka san shi dan boko. In dai za ka masa Hausa ba za ka haɗa masa da Turanci ba.
Hello!
Ah, welcome.
Dr. Gatari.
Hey, Professor.
How are you?
How are you?
How I hope everything is going accordingly.
It's fine. Yes. Abin da ya riƙe ni ayyuka ne suka min yawa.
To.
Rubuce-rubuce da ɗan wayansu bayanai dai suka ɗan min yawa. To, shekaran jiya ba mai kanwa ya same ni.
To.
Ka san ana neman cikakkun tsofin 'yan boko a garin nan. In dai aka same ka Farfeso Ari.
Wannan zan
Aka samu Farfeso Ibro, aka samu Dr. Gatari. Magana na tsofin 'yan boko ya
Wannan ta ƙare, gaskiya ne.
To magana ce wahala da muka ta yi a can baya. To waraka ya zo.
Masha Allah.
Waraka ya zo. Allah ya kama mana waraka.
To.
Magana ta INEC.
To, harkar zaɓe.
Ta ƙasa.
Yanzu zancen da nake maka, gobe za a yi celebration.
To.
Good celebration.
Na'am.
Za wa Ibro.
Ibro aka sa?
Kwarai kuwa.
Tarka shi namu ya samu.
A'a, namu ya samu. Namu ya samu. Ibro ya hau kujera. Mu ma da namu ofis ɗin.
Let me tell you one thing.
Yes.
When you get a golden chance, try to make it. Don't ever make a mistake to miss it. The moment you miss it, there is no refundable.
Yes.
Har abada ba zai dawo In har ka samu dama, yi amfani da daman nan.
Ba zai dawo ba. Haka Haka ne.
In ka kuskura daman nan ta sabace ma, sunanka sorry.
Wallahi.
SORRY.
Yes, it's true.
Ka fuskance ni?
It's true. Wannan Yawwa.
Alhamdulillah. Ni kuma na tabbatar Ibro zai yi aiki da mu, za mu zama masu bashi shawara.
Gaskiya ne.
Kuma duk inda za a hwada a rugun tsimi, da mu za a yi.
Da mu za a Kwarai kuwa.
Kuma harka ta kuɗi ta zo.
Ya zo.
Domin gidan kuɗi ne.
Kwarai kuwa.
Ita har kullun ƙasa idan ta tattara abin da ta samu, bayan ta gama kasafin kuɗinta, to akwai wani kaso da ake warewa ita kanta hukumar INEC.
INEC. It's true.
Ko ba haka ba?
Kaga lokacin mu za mu tana mu.
Saboda haka wannan ba abin damuwa ba ne.
Magana ya
Na tabbatar ina zaune za a tunkare ni da magana.
Kwarai kuwa.
Amma magana ta gaskiya, mun sha wahala, mun sha wahala, mun sha jima.
Ba ƙarami ba.
Mun yi karatu, gashi dai ni dai saboda tsaba karatu sai da ta kai ta kawo idan na saki tusa ƴaƴana ma dariya suke yi. Da turanci take. Ina tusa fa sai dai ka ji ta ce "Sorry."
Turanci take yi. To kaga sorry Ah, turanci ne, turanci ne.
Wannan wani abu ne. Akwai ranar da na yi gyatsa fa.
To.
Ina yin gyatsan nan, in gaya ma, sai ta faɗi wata kalma.
A turance?
Eh, ta ce "Hard working." Kaga ina labari?
Babu. Kuma a matsayinka na farfeso, ya kamata this dressing you go change am.
To kuma yanzu tun da za mu shiga cikin daula, how can I use this kind of cloth?
No.
It's too big.
It's too big.
A gani?
Put too small.
A to kuma kai ma ka sani yanzu tight tight za mu dinga saka.
Yes.
Very tight.
Coat coat. Suit suit.
Or suit.
Yes.
Or something like suit.
Yes.
To na gode ga ta.
Ai turancin da kake yi ba wai broken bane. Slang ne.
Na.
Slang.
How can I speak bitches?
Sai slang.
Ai mu daban ne.
Daban ne.
To na gode.
Allah ba mu alheri.
Wannan bawan Allah rubutu a hannunsa, rubutu shi yasa hannunsa gaba ɗaya zama kamar, saboda rubutu ko gaisa kuka yi da Dr. Gatari ji za ka yi kamar ka kama lauje, saboda rubutu, marubuci ne.
Woman leader, woman leader.
Hey, honorable.
A dama nake ta sauri nake cewa ko zan same ki ma a gida?
Ai wallahi ni ma yanzu nan nake cewa zan fita, nace amma bari tsaya, na san labaran nan da aka ji zan ga baki sun shigo mini.
To abu dole ya daure wa mutane kai mana. Yanzu a ce an sauke wa'annan shugabanni, an zo za a naɗa, ba a dube ni ba, a dubi sauran mutane, sai a ce an naɗa Ibro.
Ai ni tun da na ji wannan abun nace ni a rasa wanda za a ɗauki kujerar nan a bashi wai sai Ibro. Ga ka kai ka dace da wannan kujerar, honorable.
Ibro ma, Ibro in banda noma me ya sani ne?
To fa. Honorable, gaskiya ku duba ku ga abin da za a yi.
Ga ku ku mata fa.
Ya kamata a ce an ba mu mataimakiya.
Ki haƙuri. Saurare ni, za ki ji matsaya da muka tsaya.
Gaskiya ya kamata ku duba ku yi.
Eh, shi yasa ki saurare ni kawai. Duk inda abin da aka tsaya zan ko.
To honorable.
Yawwa.
A taimaka. A ba Ibro wannan kujerar ai ba zai taɓa yiwuwa, wallahi bai dace da
Kana nufin duk waɗannan su ne suka Da Allah ai sauri a haɗa.
Eh, su ne duka gan su. Ai an gyara su gaba ɗaya, yanzu abin da rage kawai ruwa ne babu a ciki.
Ni ba na so, ka gane, yan jam'iyya su zo su rasa ruwan da za su
A insha Allah a yau ɗin nan za a zuba ruwa, a yau ɗin nan za a zuba ruwa. Kuma wannan ya kankama. Kawai ƙarashin aiki ya ƙara su. Don kwangilar da ka bayar din ma ₦10,000 ne ka bayar, an yi amfani da ₦8,000, yanzu ga ragowar canji ₦2,000. So za a yi ƙoƙari a bayar kuma shi ne sai abin da za a yi. Ruwa kawai za a zuba yanzu a ciki.
To ai da aka dole sai a je a nemo mai ruwa.
Insha Allah. Ya barka da zuwa. An zo lafiya. Ya hanya.
To, ɗan jarida ne?
Daga kamfanin Fulana Enterprises.
To.
Kafafen yaɗa labarai.
Eh, na Aiki alhamdulillah.
Ya aiki? Yawwa, ranka ya daɗe. A matsayin na tsohon ambasada na da. Za mu yi ma wasu tambayoyi ne akan me kake gani game da wannan mukamin da aka ba wa Ibro.
Mukami da aka ba Ibro?
Eh.
Mukami ne aka ba da ita inda bata dace ba. Ka fahimta? Wannan kujera da aka ba shi bai dace ba. Haka kuma nan akan adawa mu cewa wannan mukami bata dace da Ibro ba.
Haka ne.
Ranka ya daɗe, kamar ka san yanayin mutane, kuma ita harkar siyasa akwai suka duk inda take a duniya. Za ka iya ba mu wasu gajeren dalilai wanda za su sanar da jama'a cewar ba wai baƙin ciki kake masa ba ko kuwa da haka?
Kowa ya sani harkar yau, duk rayuwa ta yau ta ilimi ce. Ko ba gaskiya ba? Sannan idan ka duba za ga Ibron nan ba abin da ya sani ba sai noma, sai ba abincin kaji ya sani. Kuma me zai je gaya maka? Shi ne kawai adawa mu da muke cewa bai cancanci a bashi ba, an bashi. Kuma muna nan akan bakan mu cewa ba gurin da ya dace a ba wannan kujera aka ba.
Allah ya wuce.
Kafin na gode.
Sai an jima.
To madalla. Ka yi ƙoƙari, na gode.
Allah
Yawwa. Ka yi ƙoƙari idan ka gama wannan, a je a samu mai ruwa. Da abin da aka zuba, sai a dawo a gaya min abin da ya rage ko? Yawwa.
Hajiya, Hajiya, ranke daɗe. Hajiya, salamu alaikum.
Ko yaya ne ni tun a ofis ka dame sai damuna.
Haƙuri zaki, Hajiya, kin san harkar jarida sai a hankali. Allah ya taimake ki, ranke daɗe. Me zaki faɗa dangane ga harkokin wannan siyasar? Domin mukamin nan da aka ba Ibro tun yanzu an fara ƙorafe-ƙorafe, rijista ba ta kyau, duhu, ga kwamfuta suna samun matsala, abubuwa dai tun kafin a fara zaɓe ma sun kacaccare, sun hargitse, mutane ba sa jin daɗin sa. Ya kamata a ce kin ba da shawara a matsayin ki na woman leader ta mata game da wannan matsalolin da aka shiga.
To wai ni wani shawara zan bayar? Mun faɗi wannan maganan ba yau ba ba jiya ba, wannan mukamin da aka ɗauka aka ba bawan Allah nan bai dace da shi ba, kuma bai kamata a bashi ba. Magana ne na rijista, shi ma duk mun fito mun yi magana a kai. Ya kamata a duba a ga abin da za a yi, ba a gani ba an ɗauka an bashi. To ba wani maganan da za mu ce yanzu.
To yanzu ranki ya daɗe, kin san harkokin siyasa akwai suka da sauran yanayin wasu abubuwan da daban. Ya kamata a ce kin yi wata magana domin ki wanke kanki a wajen mutane su tabbatar da cewa ba baƙin ciki kuke masa ba.
Ai maganan gaskiya ne, ba wani maganan baƙin ciki ana. Wannan kujera da aka ɗauka aka bashi mu mun ce bai yi ba, amma shawaran da ni zan bayar ya rage tsakaninsu da wanda suka bashi wannan kujera. Ba wani abin da za mu ci.
Na gode, sai an jima, Hajiya.
Kin ji dai irin abubuwan da suke faruwa. Saboda haka kamar yadda nake gaya miki, na tuntuɓi mutane da dama. Wani cikin ke ce za mu zo da ƙarshe na gaya miki sai mu yanke hukunci.
Ai wannan abin yanzu ka san ni ne komai da sai abin da kuka ce zan yi. Ba da wani ƙarfi ba.
Ki sani barin jam'iyyar za mu.
A'a, honorable, yadda muke yaƙi da ƙarfinmu muka tsaya akan jam'iyyar nan, ma iya barin jam'iyya?
Woman leader, woman leader. Su waye suka jawo jam'iyyar ku jini?
Mu ne.
Mu ne. To in muka fita haka za mu jawo mutanen su dawo inda muke.
Allah, honorable.
Ƙwarai kuwa.
Gaskiya ne, kaga duk abin da kuka ce da shi nake.
Yawwa.
Ku kuka tsaya min, honorable. Zan iya ƙoƙari na kuma yanzu in ga sai inda ƙarfi na ya ƙare.
Yawwa. To abin da muke kenan ki da.
Allah ya taimaka sa.
Yawwa. Dan abin da kuma ake ciki zaki ji duk shirye-shiryen da muke ciki.
To shikenan.
Ba za a ɓoye miki.
Wala gashi bari kawai yara ku.
A ba komai, ba komai, kai yayi zafi, yaushe za a yi wani.
Kai dai bari.
To shikenan.
Sai an jima, Yawwa.
Sai kin ji daga gare ni.
Wannan magana na ki
Abin da yasa na kira ka ɗin. Abubuwa ne da muka zauna muka tattauna, muka hanga, muka duba, muka yanke shawara. Barin jam'iyyar za mu.
Wannan rabin maganar ki haka ne. Dole mu sa mu nutsu kuma mu faɗi maganar da yana bakin mu. Abun da kin faɗa haka duka ne. Wancan abun da an yi duka ba daidai ba. Kamar ke kina wannan rabin babban mutum. Da kin yawo duka kasa kasa kin shiga, kin fita can, kin fita can. Ke ya kamata a ce an baki wannan mukami.
Yawwa!
Amma ba doki mukami ba wanda yana can gefe ba, bai san siyasa ba. Kuma shi mutumin nan ba ce noma tana yi ba. Ko ta ba kaji abinci. A doki nan babban mukami duka bata. Kuma ku da kuna nan kun zuba idanu. Maganar nan ba gaskiya ba.
Yo noman ma fa ina irin na gargajiya. Yanzu aka ce za a magana noman zamani, an batar da shi.
Ki kwantar da hankalinki.
Kuma a zo sannan a ɗauki wannan mukami a ɗauka a bashi.
Kin gani ba? Gaskiya kin yi tunani ba takali gaskiya nan ba.
To wannan shine abin da ake ciki. Saboda haka kai ma ka tattara mutanenka ka musu bayani ga inda za mu.
Duka wannan rabin wani magana naki na ji shi, na ɗauke shi, kuma zan je dukan samu mutanen mu dukan wai masu da kai. Wannan magana haka ne.
To haka za a yi.
Kaki ji kuma wannan rabu sai ta yi. Allah da yi koki.
Kuma da mu yanzu a nan fa abun dubawa ne fa. Abun da ya fi alheri Allah ya zaba. Gaskiya akwai abun duba a cikin nan fa.
Allah gafarta mana, ka ji abin da ake ciki.
Ni abin da zan baka shawara, ka sani cewa ita wannan jam'iyya ita ce garkuwa a gare ka, kuma ita ce rufin asirinka, ita ce rigarka, ita ce wandonka. Kuma wallahi idan ka riga ka ce yau ka bar wannan jam'iyyar, asirinka ya tono. Duk abin da kake tunanin sai ya wuce haka. Kuma tereren da za a yi maka ba ma jaridu na ƙasar nan ba, ba kuma gidajen rediyo da talabijin na ƙasar nan ba, har Turai sai ya zamanto cewar an ji abin da ka aikata na dangane da ɓarnar da kai, saboda mukamai da mai da ka riƙe su.
Allah gafarta malam, mun san mun riƙe mukamai da yawa, kuma ko ba komai ai da ɗan sauran canji a wajen mu. Amma dai matsalar ita ce dai gaskiya ne, tereren da za a yi da mu shine abin duba, ko ba gaskiya ba?
To.
Ni ba ma fa abin haushin abin da tereren ne ma da kyau, sai a ta ƙara ma akan abin da baka mun san mun yi din, amma zuwa ta ƙara gishiri abin shine. To wallahi to za mu duba ne, za mu yi shawara in Allah ya
Shawarar ne na baka ne dai da hankalin ka zauna a cikin jam'iyyar nan, da daɗi da ba daɗi ka yi haƙuri don ka samo wa kanka rufin asiri.
Za mu duba shawara.
Shi ne.
Shi kenan. Zan koma da amma da kake.
Kai ai eh ana zuwa. Ka mashi salama. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin alaikum.
Yawa. Alhamdulillah. Lafiya kalau. Ya gida? Da fatan ka shaida wannan.
Ɗan takara ba?
Shi ne. Excellency. A to dama abubuwan da muka tafi da su, to tunda dai dama dai mun ga zaɓe ya taho ya matso, to shine muka ɗan zo ma da wani hasafi da za a ɗan gyara hanya, a saisaita hanya, ka ba jama'a ka kuma ji daɗi da iyalinka. Muka zo ma da ɗan wani hasafi.
Akwai check nan gurin na miliyan 25 da zan fara baka saboda ka tada komada me a gidan kamar maimakon yana kore yana green a dawo ya fara ja, kai kanka za ka fara dan haskawa da kyau. An gane? Duk alama wannan wahala, wannan rami da ya shiga cikin nan, duk wannan rami zai tashi. Akwai filler, refiller, refiller for refiller. We get refiller.
Kuna son dai a muku almundahana ko?
Ha!
Yawwa, that's it. To, Ni ba mutumin da za ku tara da wannan kalmar ba.
A ashe da hannu ne.
Almundahana kuma ba zan ba, kuma ba za wannan miliyan 25 ba za su rinjaye ni ba. Duk abin da nake nema gwamnati ta ban su, sun ishe ni.
Wannan ka za ka fara ba, ba kai ƙarshe ba.
Ku je can ku nemi jama'a.
Kana kai a gaban nan?
Yes. Abin da zaɓe nuna shi zan yi, kuma kowace jam'iyya ce ta faɗa zan yi. Ba
ba za ka yi namu ba kenan?
Duk jam'iyyar da ta ce zan faɗa.
Ka ji ta tukuma ba? Ta tukuma ba shi wannan shi.
Ba komai, za mu sake wani shi. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, waye?
Jibo ne.
A'a. Jibo.
Eh.
Shigo mana.
Yawwa.
Kai ne?
Ranki daɗe, wallahi ni ne yanzu nake tafe a hanzarce nake.
Allah sarki, to sannu da zuwa.
Yawwa, ya gida?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
A da Allah a gurguje. Abin da ya kani, kin dai san halin mijinki. Mun yi, mun buga, mun buga. Duk ta inda muka kullo mu wallahi mun kasa samun kansa. Saboda haka sai na ce to bari a zo a gurin ita wannan rabin din. Tunda ke an zo gunki kat kenan. Ko za ki mana taimako irin naku na mata. Yawwa, abin da muke buƙata harkar nan da kin san ta yadda take. Siyasa kuma kin san yadda ta zama a ƙasar nan. So muke idan muka ci zaɓen nan muka kyautata mutane, duk irin alƙawarurrukan ku na ɓangaren ku za mu cika su, kuma ke kanki so muke baki shugaban mata.
Ni ɗin?
Insha Allah.
To amma abin da nake so in ji, to meye nawa ni kashi na?
A ai mu tsakanin mu da ke ba wani ciniki. Abin da za mu yi kawai ana gobe zaɓe za mu kawo miki tsari, ki dintsa abin da kika dintsa, iya abin da kika raba mutane ko yaya ike dai a ga kin ɗan miƙa, to ki cinye ragowar. Mu kuma sai mu kawo miki ɗan wani abu kuma ƙara. Wannan shine kawai.
To ka san fa ku fa alƙawarin kuwan lokacin da 'yan siyasa yanda yake. Har fa a zo ana yi.
A'a, ai in kin ga an samu irin wannan to ba irin mu ba ne. Mu ba haka muke ba.
To yanzu shawara ɗaya nake so in ba ku.
To.
Ka san dai shi halin shi mai gidan nan. Duk wani abu da ka sani a rayuwar shi gaba ɗaya saboda ya shi ne. Yana son 'yan nan a zuciyar shi fiye da yadda kake tunani. To me zai hana a cikin ku wani ya zagayo ta ɓangaren 'yar? Kaga ai sai mu samu yadda ake so.
A to kin kawo shawara, to idan haka muka zo gurin naki zan gaya babanci ne don ko shi ko ni wani zagayo lallabo gurin ta. Eh, wannan ma shawara ce. Akwai tsarin da za a kawo.
Eh, to ai shine zan ce alƙawari fa.
A'a, haba.
Alƙawari fa.
Sai na dawo.
To shikenan, ina nan ina jiran alƙawari.
A gaishe shi.
A to. Lafiya ne ba gajiya.
Ya zafin nan?
Alhamdulillah, lafiya kalau, alhamdulillah.
Ana kalau.
Lafiya lau.
Ba ki gane ni ba ko?
Gane ki ba, daga ina?
Ni ce Hajiya Sadiya, matar Honorable Bashir.
Ayya, Ciyaman Bashir? Allah sarki, eh gaskiya ne.
Shi ne na zo in gaishe ki kuma in kawo miki gudunmuwar shinkafa mota ɗaya da mai da kuɗi saboda bikin ƴanmu da za a yi.
Kai wallahi tallahi ƙwarai ko biki ya zo, alhamdulillah. Eh, Allah ya kawo mu lokacin. To ba matsala, ki ce ina gaishe shi, ki mun godiya, Allah ya saka da alheri, na gode madalla. Kuma ki gaya mishi, ki ce mishi kar ma ya samu wani damuwa, in Allah ya da kujerar shi kamar ya koma kanta ai. Insha Allahu rabbi.
To shi kenan.
Wallahi Hajiya mun gode.
A ai ba komai.
Mun gode, Allah saka da
To shikenan.
To sai an jima. San da zuwa. Assalamu alaikum. Wa alaikum.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
San da gidan mama.
Yawa sir. Mun dawo?
Eh.
Wayannan fa?
Ba ka gane su ba?
Ban gane su ba.
Ai mata Honorable Bashir ce.
Honorable?
Tsohon ciyama shine yake so ya koma kujerar shi, shine ya ba ta gudunmawa ta biki da suka ji labari ta kawo, kuma yake neman alfarma dai.
Alfarma? Ai, alfarma ta me?
Kamar ya ta me?
To ta me? A dole tambaya, alfarma ta me?
Haba dan Allah, ya mutane za su rinka bi ko zai nemi alfarma a gun talakawa? Tunda kai ne shugaban zaɓen nan, ai dole ya nemi a gunka.
Ai babu alfarma. Ba alfarma, ba tausayi, ba wani menene. Iya alfarma sai dai nemi talaka, nemi goyon bayan talaka. Alfarmarsa kenan, amma ni a guri na babu alfarma. Ba ita na zo yi ba, kuma ba ita zan ba.
To in an nemi talaka, ai dole kai ma abu ta kanka.
Ni fa ba ruwana, ba ruwana, babu ruwana. Ije ta nemi ƙura, iya ƙura sai ya wannan ɗin. Ba ma ba na zance wai wani goya wani baya. Ba na wannan ba kuma zan ba.
To gaskiya ni na gaji da irin wannan abu. Na gaji. Ni ba zan iya ba gaskiya. Akan me a mutane za su rinka binka da abubuwa ka rinka cewa wai ba haka ba? Kullum shi kenan mu kullum ba za mu yi arziki ba, a haka za mu zauna tsiya-tsiya. Haba dan Allah dan Annabi. Yaya mutane suna neman abu a wurinka, ai dan ka isa kana da shi ake nema a gunka ko? Daidai gwargwado tunda Allah ya baka sai ka taimaka ka ɗaga mutane su ma su samu. Au Allah, shikenan ga mahaukaciya ka ajiye. Ya ina maka magana fi sabilillahi, jama'a suna neman alfarma a wurinka ba za ka yi musu ba? Tunda kai ne shugaban zaɓen nan, dole ne fa a zo gidan nan a ce.
Hello.
A'a, dan Allah ka tsaya ka saurare ni ma.
Ha, ya kai? To, a ga nan zuwa, ga nan. Ga nan na to, ga nan, ga nan.
Ye? Haka ne. Ka mai da ni sai ka ce karya, ina ta haushi a cikin gida ni in yi kenan. To shi kenan ka je, kai in baka karɓa ba ni zan ci wallahi iya rabona, ko ba su ci zaɓen ba ai su suka kawo.
Alaikum salam. Lafiya lau Zainab. Ina gajiya? Ba mutan gida? Maman lafiya?
Lafiya.
To madalla. To muna ansa. To dama ba wani abu ne, mai gidana ne baban ne da ik turo ne. Tun da igan ki kin ka gifta, iga fa nan duniya babu wacce yake so sai ke. Duk yan matan nan da suke zakarantu, suke sakarantu a hanya, ya ce shi fa in ba ke ba to akwai rigima. To shine ya ce to Allah zo in gyaro masa hanya in samu yadda ke in kin amince so ke ki zama aka ci zaɓe ki zama first lady. To shine.
To shikenan. Ba matsala insha Allah, kuma zai zo da sauƙi, amma zan yi shawara da mama.
A yayi daidai.
Da abin da ta ce mi idan ka dawo sai in gaya.
Matsala kin san shi mai shawara aikin sa ai yana kyau. Ƙwarai kuwa. Ba to ba na.
Yauwa, sai an
Yawa to a gaida mama ko? To madalla. Excellency, na samu yarinyar nan duk inda duk wata matsala da kake gani na share gurin.
Thank you very much.
Yawa ranka daɗe. Ta amince kuma ta ce za ta shawara da baba, to kaga ma baba ta ai ta mu ce.
Ta mu ce mana.
Eh.
Za mu ga yanzu dai magana ya zama normal.
Ya zama normal. Shikenan. Hanya ya clear. Shikenan. Sai dan abin da aka ce za a tura mata kawai.
Yanzu mu je sai in baka check.
Aha.
Sai a ba shi kawai.
Eh, yayi.
Ai ya kamata kuɗi ya fara flow a gidan saboda mu magani shi.
Gaskiya ne, Excellency.
Thank you very much.
Yawa.
I'm very grateful.
Yawa, thank you.
Za mu buro ba fa.
Yes.
Idan mutum bai bi ba, idan gidan shi sun bi, dole zai bi.
Eh, gaskiya ne.
Zai ga miyan gidan shi ya canza.
Idan ma ba ka yi dole iyalinka na yi da mu.
An gama magana.
Gaskiya ne.
Thank you, ka same ni.
To shikenan honorable. Excellency. To shine kin ga dama maganar da muka yi, to shine sake dawowa akan ta dai. Yau ina fatan dai sako kuma kin ga sako.
Na ga sako.
To shi Excellency ya ce lalle ilalla shi fa so yake sai an tabbatar da kika ga first lady nan motoci ne za a baki dama kwangilar su wanda za a shiga ƙauyuka ƙauyuka da lunguna lunguna a raba mutane. To wannan kwangilar ta ce.
To Allah dai ya kai mu lokacin nan, amma ni yanzu babban matsala ta rashin mota wallahi, daɓa wannan a ƙafa baka ga yadda nake.
Hennessy ce sabuwa ce za a baki. Da CRV ma.
Ida a ni ba ɗaya mata ishe ni wallahi. Wani yadda nake daɓawa a ƙafa.
Ai dole dole ɗaya kina ɗaya wasu na binki a baya. Ai ba za ta yi ki tafi riƙa tafiya karta za mu sama muku. Karta za a sa miki su riƙa binki a baya, ke kina gaba sauran na baya.
Kai. Me ya kawo ka nan gurin?
Ni ranka daɗe nan da yawun Excellency na zo gurin ai.
Excellency?
Eh, baban ne da ba.
To, wanne karatun ne da shi?
Na dai san.
Yana da masters? Yana da degree? Yana da doctor ne shi?
A ya dai yaƙi da jahilci na sani.
To, ni wannan yariya sai mai wannan karatu. Kai, dala gira dala kan ƙara zuwa nan kan. Dala jika dala.
Dama kan kowane banza zuwa yake shashashe. Bas, me yasa ne mutane har abada abada na ba su?
Za ku sha sabon kallon fafatawar ganin tsiri da hautsinewar rayuwar manyan da yaran. Ke gabatar da yadda ta hori da lafawarta. Wannan ficewa da cak ganin hakan RK Studio suna muku tallan sabon shirinsu mai suna Zato.
Ba zato a soyayya, ƙauna da alkunya, ki nake burin aure ba zan
Ba zato a soyayya, ƙauna da alkunya, kai nake burin aure ba zan kai nake sannu ba, idanuna na ɗimauta.
In na ganki gaba na daɗi na zamanto ɗan gata.
Na amince na yarje maka, zuciyata ka kwanta.
Wurinki nake yin fata yarje a gidanki ki zauna da ni ba rauni.
Zato.
Hannun da ya ƙirga riba ko ya karɓi riba wata rana fa asara da
Wallahi Sani, ban da wannan hannun.
Da dai ku hanzarta siyan wannan dan kareren shirin, don kuwa ya buɗe wani babban garken zakuna daka-daka. Zakunan su su uku ne suna ta faman nishi, sun yi nisa da baya don shiri, sun nufo junansu don gamuwar kifarwa ko halakar da duk wanda ke ciki don samun nasara a ɗayan cikinsu.
Daga yau da mu da ku da zuri'ar mu da zuri'ar ku gaba ɗaya babu zumunci.
Dangantaka wace irin dangantaka? Dangantaka Allah za a ci dunkulin jini ɗaya muka tura shi.
Saboda Allah, kai ko yanka nama na aka sa aka baka, ina da zaka ci.
In ma wani zato yake yi, ai zato zunubi.
Ko su da junansu masu kallo abin neman gani a ciki da damansu ne. To amma menene ya haddasa haka a cikin wannan gumurzu? Ku siyo mana ku ga yadda ta kasance kakaf. Shirin Ɗan Azumi Baba. Zato, kar ku sake a baku labari.
Ba wai tsoron soyayya ba.
Mata yanzu zagon ƙasa ake o'o, sai ku kula ku ankara. Zagon ƙasa kamar wani tsaron ɓoye ne o'o, ba wai tsoron soyayya ba.
Wanda zai ce hattara ba zai zamo kamar wani mai yawon bara ba. Wanda zai ce ki matsa ba zai zamo kamar wani mai yin takura ba. Wanda zai ce iya ba ba zai zamo kamar wani mai zaki ba ne. Duba baki yake karatu, sai dai bani da manyan rubutu.
Mata yanzu zagon ƙasa ake o'o.
A sensitive and heart-touching story.
There is always an adage that says charity begins at home.
Come on, Sergeant.
When suddenly she fell in love with a gangster, they were a happy couple but suddenly faced great threats to their relationship.
To Ali, ka kashe ni.
Now an intruder brought in.
Ba ki sani wannan abin da muke ba muna yi ba ne don kanmu. Muna yi ne don mu taimaka ma talakawa.
What is his intention? Love, intrigue, suspense, action, and deceit. Will she pay him back with his own coins? She took after her father, a nuisance and drug addicted. She has no one to take care of her.
Babu abin da zai hana kashe.
In Zagon Kasa, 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 Kasa.
Ke kina ganin kin dace da ni?
Who is her true love?
Kin dace ki zama sarautar?
What is his intention?
Yanzu na san dalilin abin da ya sa uba yake kashe ɗansa da hannunsa, hannunsa,
A nuisance and drug addicted.
Na tsane ka. Kowa sai ya ɗanɗana irin abin da ya
What will be their outcome? In Zagon Kasa, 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 Kasa. A film produced by Sadiq Sani Sadiq and directed by the youngest director on the block, Mansur Sadiq. Watch out.
Na sadaukar, na sadaukar suna gare ka sahibi na mai suna. Sogona ya mai suna.
Gani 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 sahibar raina, ya mai suna. Lallai a gare ki a bar suna, ƙauna da raina na sadaukar. Kin ɗauke tunanina da sanki kullum nake kwa. Ki ne kira ki juyo, zuciyata ta samu sauƙi. Idan kika wuce gurina, dole ne in matso in ce miki ji mana.
Kai ne kira ka juyo, zuciyata ta samu sauƙi. Idan kuka wuce wurina, dole ne kuna matso na ce maka ji mana.
Ki ne kira ki juyo, zuciyata ta samu sauƙi.
Idan kuka wuce wurina, dole ne kuna matso na ce maka ji mana. Da gwanin kima kai salon wace galgali samari mata a dandali. Kowa ya zo ya fito da gwanin sama gani. A yau rawa muke da juyi san ba mu shakka.
Ni manufata zuciyata a gare ki nake bita, ta so ki hankalta ki ce manufata.
Da ni ne wata soyayya na bita, dole ne na faɗa ma soyayya sai
Kin yi kalar girma sannan kina da kalar tsari. Zo nan gona gare ni kar da ki ce mini sai wata.
Prince Studio. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah ɗaya waye gagar misali.
Inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.
Na ci matuƙar buri akan wannan yarinya. Ina so in shaida muku, ko da zan tafi tsara, billahi lazi sai na gano wanda ya kashe min yata.
Sau da yawa da yawa yawan masu yawa sun fi yawa da yawan nuna yawa da zarar sun fahimci bambanci wajen magabatansu. Dakakken tambari ba ruwansa da busa ko kakaki, da kansa yake fitar da sautinsa.
Wannan wani irin son zuciya ne?
Mutuka raba.
Ni kaina ina mamakin irin wannan baiwa da Allah ya bani.
Wannan zancen banza ne.
Hakika na gane kuskure na.
Shirin Mutuka Raba ya yi nisa irin nisan da sassarfa da gudu ba za su sa a tattata shi ba.
Zainab! Zainab! Zainab!
Shirin ya samu kulawa irin kulawar da hannu ke baiwa tangaran wajen tasarrafi da shi.
Hajiya ki haƙuri, haka yanayin aiki na yake.
Me Zainab za ta yi Uzairu zai kashe ta, ƴan uwar shi ce ba.
Ni ko zancen ma bana son tuna, saboda na tuna gaba ki ɗaya hankali na tashi yake.
Ni ina ganin bai kamata a bar wannan abun haka ba.
Hakika na yi nadama.
Mutuka Raba.
Shirin bai da sa'a ko da sa'a sai sa'a ga mai sa'ar da ba shi da sa'a.
Har yanzu ba wani ci gaba da aka samu ne a wannan binciken da ake yi ne ko menene?
Ni da nake a matsayin matar sama. Yar uwar wadda aka kashe, ni kaina bai ƙyale ni ba. Kullum ne ma tuhuma ta yake.
Asma'u, ba haka ba ne. Shi yasa fa nake baya baya da kai.
Shirin ya yi fice a sa'anni, ya zama dorina a tsakani da ke su ta can pap, zane su ta can pap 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 pap. Mutuka raba. Ɗaukar nauyi Usaini lamba ɗaya, ɗan halak baka cin abinci da gashi. Shiryawa Sha'ibu Lawan Kumurci, Sardaunan masu shirya fina-finan Hausa, ɗan halak abokin tafiya. Tsarawa Abdulaziz Madaki, cikakken marubuci mai fasaha burge makallata da makaranta, gani ya koriti. Ba da umarni Shak Isa Alolo Banati sabon ƙarfi.
Mene maka a rayuwa har da kake so ka ga bayana?
Kan darasa da ilimin rayuwar zaman duniya, mutuka raba.
Allah, Allah, na roƙe ka, ka bayyana kowaye ya aikata wannan abu.
Yana nan tafi.
Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah ɗaya waye gagar misali.
Inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.
Na ci matuƙar buri akan wannan yarinya. Ina so in shaida muku, ko da zan tafi tsara, billahi lazi sai na gano wanda ya kashe min yata.
Sau da yawa da yawa yawan masu yawa sun fi yawa da yawan nuna yawa da zarar sun fahimci bambanci wajen magabatansu. Dakakken tambari ba ruwansa da busa ko kakaki, da kansa yake fitar da sautinsa.
Wannan wani irin son zuciya ne?
Mutuka raba.
Ni kaina ina mamakin irin wannan baiwa da Allah ya bani.
Wannan zancen banza ne.
Hakika na gane kuskure na.
Shirin mutuka raba ya yi nisa irin nisan da sassarfa da gudu ba za su sa a tadda shi ba.
Anti!
Zainab! Zainab! Zainab!
Shirin ya samu kulawa irin kulawar da hannu ke baiwa tangaran wajen tasarrafi da shi.
Hajiya, ki haƙuri, haka yanayin aiki na yake.
Me Zainab za ta yi Uzairu zai kashe ta? Ƴan uwar shi ce ba.
Ni ko zancen ma bana son tunawa, saboda na tuna gaba ki ɗaya hankali na tashi yake.
Ni ina ganin bai kamata a bar wannan abun haka ba.
Hakika na yi nadama.
Mutuka raba. Shirin bai da sa'a ko da sa'a sai sa'a ga mai sa'ar da ba shi da sa'a.
Har yanzu ba wani ci gaba da aka samu ne a wannan binciken da ake yi ne ko menene?
Ni da nake a matsayin matar sama, ‘yar uwar wadda aka kashe, ni kaina bai ƙyale ni ba. Kullum ne ma tuhuma ta yake.
Asma'u, ba haka ba ne. Shi yasa fa nake baya baya da kai.
Shirin ya yi fice a sa'anni, ya zama dorina a tsakani, da ke su ta can pap, izane su ta can pap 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 pap. Mutuka raba. Ɗaukar nauyi Usaini lamba ɗaya, ɗan halak baka cin abinci da gashi. Shiryawa Sha'ibu Lawan Kumurci, Sardaunan masu shirya fina-finan Hausa, ɗan halak abokin tafiya. Tsarawa Abdulaziz Madaki, cikakken marubuci mai fasaha burge makallata da makaranta, gani ya kori ji. Ba da umarni Shak Isa Alolo Banati sabon ƙarfi.
Mene maka a rayuwa har da kake so ka ga bayana?
Kan darsa da ilimin rayuwar zaman duniya, mutuka raba.
Allah, Allah, na roƙe ka, ka bayyana kowaye ya aikata wannan.
Yana nan tafi.
Sabon shirin da ya zo cikin gadar wasu 'yan uwan juna da wani mai raba gardamar yankan battan wuya, sai suke kawo muku wannan shirin nasu, su suka biyo shi. Elbash Movies su ne kamfanin da suka kawo muku shirin nan mai taken Mijin Kanwata, Mijin Kanwata.
Kin gama jamu zagi a gari. Kin zo ki jamu cikin gida ne?
Iyaye ne su, wato iyayenta da suke ta hoɓɓasa na aikin bawa yadda su tarbiyya irin ta Islama. Sai dai kuma bayan sun gama yin tarbiyyar tasu tsaf, tana fita ya zuwa gidan mijin aurenta sai ta fanɗare, baƙaƙen halaye ga kuma bunsurar zuciyar ta yi. Me kenan cikin fassara? Ku fassara da ganewa wanda labarin yake yi daki-daki cikin fitan labarin shirin.
Kin cuce ni. Kin ci amana ta. Kin cuce ni, kin ci amana ta.
Yanzu sai haka za ka yi?
Kanwata, Kanwata.
Eh, halin ma'aiki haƙuri kiyo shi matata.
Ka ci amana ta, ban yi zaton hakan ba.
Eh, ni ma da kaina mamakiyar rufe ni. Dan na ji kunya lokacin da na yi tunani. Ni ɗan adam ne, zuciyata da rauni. Rufin asiri Ta a yau na tuba.
Haba mijina, mai saka wanga aiki?
Ki yafa laifina, ba za na ƙare ba.
Mijin Ƙanwata, Mijin Ƙanwata.
Kai wani irin daƙiƙi ne?
Wai kai dan Allah me yake damun ka ne?
Ka ki ƙara nema na faɗa miki. Wannan matan da ke gani, mata ta ce sunna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mijin Ƙanwata, Mijin Ƙanwata. Ita kuwa a nata bigiran, ma'ana ƙanwar tata, tana da ƙoƙari na aikin dacewa ga mai gidanta. Tana tare da shi cikin amana. Kwatsam sai kuma ga wata tauraruwa mai wutsiya tana jalaulawa da rayuwar auren nasu. Ga wani tsokacin faruwar hakan a auren nasu. Yayarta wacce suke ciki ɗaya da ita. Shin ina masu son kalle-kallen shirin Hausa? Ku siyo naku, ma'ana don ganin abin ɗiban ku a naku kallon. Ku hanzarta neman shirin nan mai wannan sunan, Mijin Ƙanwata, yana nan zuwa gare ku. Mashiryin shirin Musa AA Rashid, ɗaukar nauyin shirin El Bash Movies, ba da umarnin shirin Muhammad Alfazazi.
Ke? Ke mai kika mun?
Mijin Ƙanwata, Mijin Ƙanwata.
So, kamar yadda na aiko da sako, ai dole za ka yi duba nan gari. Ai da zara ce na ci zaɓe, na zama ni na ci zaɓe. Ha, to zan kori matana, kai ne za ka zama first lady.
Ai kar ka damu. In dai magana yadda ce, tun dai mama ta amince, to ni ma na amince.
In dai har mata da ke, to wala mata na, sauran mata zai kore shi.
Kai, gaskiya na yadda kana so na sosai, amma dai yanzu ka bar matarka.
A bari mata din?
A'a, bata, sai mu ta yawon mu tare.
To shi kenan. Kai ne za a sa bayan mota. Honest bana. A inda kina da fari wannan, ko da an ɗauke wuta, fuska naka zai flash, zai buga hanya.
Au, matar taka baka ce kenan.
Kai, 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 matana?
Eh.
Yo, matana wata ran da yana wanka, sai magudada da ruwa na fitowa. Yara suna ce, "Wane ne yana wanke tukunya a cikin bayi?" Sai ba tukunya ba ne.
Ita ce.
Eh? An ce, "Wane ne yana wanke tukunya a cikin bayi?" Ka ce, "Ba tukunya ba ne. Ai, ita ne tana wanka."
Gaskiya tana ji da baki. Wankan inji za mu je mata.
In tana wanka, ai, akwai baki matana.
To shikenan. Na gode sosai. Yanzu alƙawarin mota fa.
A magana alkawari. Ai, magana mota ba shine kawai. Magana mota ƙarami abu. Ko ƙarami abu zai sa baki mota.
To shikenan.
Akwai contract. Contract da za a riƙa kawo. Ina so za a yi ma kasuwan, akwai kisan kasuwa yanzu akwai rana. To ina so zai baka ko gila ne za a yi daga China. Za ka je a kawo, za a yi ma kasuwa rumfa. Duka, kowa ya zama cikin rumfa. Kowane kwano ɗaya na zama naira 330 a China, kai kuma zan baka a dubu goma goma.
Kai, amma na ji daɗi.
Sannan duk wani culvert da za a yi nan garin, kai ne zan ba.
To shikenan. Allah ya
Sannan alkawari zai zama da yawa. Kada ka damu. You go get money. Kudi ba zai zama matsalan ka ba.
Gaskiya yanzu kam dai matsala ta ce kuɗi. Ka san babanmu kankan mu.
Ah, kada Manta da wannan, indi ma ko ma if na chewing gum, whether na anything wey baban ki ko menene, to kai dai ka samu naka kuɗi.
baya sakin hannu.
Ba ruwanka da kuɗi baban.
Gaskiya ne haka. To shikenan, ni yanzu zan shiga gida.
To shikenan.
Sai mun yi waya. To ai wayan ma ta zamani baka aiko.
Ah, zai baka waya, kada ka damu. I go give you telephone. Don't worry, next time. Thank you very much.
Ka gane? Ka gane. Ni abin da ya dame ni. Kaga yadda mutumin nan ya ci daɗo kuɗi. Ya ci lalo kuɗi. Ba ka ganin cewa kuma shi ya kawo mutumin nan Ibrahim.
Shi ya kawo shi. Shi ya kawo shi.
To ba ka ganin cewa akwai wata matsala za su iya mana sararsu tunda shi ya kawo shi?
Ko menene shawara?
Wato Mr. President, ko kaɗan ba na tunaninsu kuma ba sa gabana. Dalili na kuwa shine duk inda ka shiga ko a ina ne, kai ake ƙauna, kai ake so. Mutane ba su da wani tunani face kai, don sun san kai ne alƙiblar da za talaka za su ji daɗi. Amma abin da ya kamata mu yi ranar zaɓe, mu samu jatartun mutanenmu waɗanda za su jajirce a tsaya a kusa da akwati a tabbatar da yadda aka yi zaɓen nan, saboda kasan fa za a iya yin magudi.
Za su iya magu, za su iya rikici.
Yawwa, za a iya rikici. Sannan bayan wannan, ranka ya daɗe, mutanen nan namu su buraka akwatunan nan har hukumar zaɓe. Idan aka raka su har hukumar zaɓe, aka raka akwatunan har hukumar zaɓe, a tabbatar a ƙirga, a tantance, a ƙirga, a rubuta, suna kallo. Idan har aka yi haka, mataki na farko kenan, kaga mun gama da wani. Sannan kuma ya kamata mu ga hukumar ma zaɓen nan, ko ba haka ba? Tunda muna da kana da manufofi wa Excellency masu abin nan.
Ya kamata mu ga mutanen su.
Ai kawai haura kiris, ranka ya daɗe. Aka ga mutanen su aka yi wannan shi kenan. Ranka ya daɗe. Yawa.
Masha Allah, alhamdulillah. Salamu alaikum. Ya ta malam.
Alaikum salam.
Ai nace ina ta sauri ko baka da ƙoƙari.
Barka dai.
Na gaji.
A gari yau.
To ya aiki?
Ya al'amura?
Ya ɗalibai?
Alhamdulillah.
Ya jama'a?
Alhamdulillah. A da godiya wallahi. Muna dan duba dan ayyuka ne da muka gabatar.
Aiki ne fa Aiki ga koyarwa.
Eh wallahi ko to ya gari?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Wato na ji daɗin samun ka. Ka san mu 'yan siyasa mu muna son jama'a, muna son irin ku masu asali, 'yan gari, manyan mutane masu ilimi, masu hankali irin ku.
Eh gaskiya ne.
A tafiyan nan da za a yi ta, so muke idan aka yi nasara ba abin da muke mata ne illa a yi ma ministan ilimi.
An gama. To amma duk bayanin nan da kai ba wai ban gamsu ba ne. Ko ba gaskiya ba? Amma mu abin da muke tunani shine yanzu kaga dai kamar Profesa Gatari da shi Profesa Dan Gwari da Profesa Baba Ari, daga baki ɗaya mun zauna mun tattauna akan lamurkan nan, amma mun kasa da gane ta ina za mu biyo lamarin, ko ba gaskiya ba?
Baban Gwari ba.
To wannan magana da kake faɗa ita ce mu fita, ba don komi ba. Ai karatun nan mun yi ne dama domin mu kare mutuncinmu, mu kare mutuncin wanda ke haƙƙinsu ke kanmu, misali iyalinmu kenan da sauran waɗanda dai Allah ya ɗora mana nauyinsu a kan.
Wannan
So in ba irin wayannan yaƙi bi bai da za a samu fita.
Wannan shine.
Sai dai kuma misali magana ta gaskiya, kada na je in same su mu tare mu wa jaka wanka ta zo ta koma rere.
Gaskiya.
Yau to shine misali. Eh.
Ba za a yi ba. An taimaka aka yi mata wankan nan Duk wasu alƙawarurrukan inda wani abun ma sai a fito da su duk samu za mu Yawwa, wannan shine buƙatar mu.
Masha Allah, to shikenan. Ba damuwa, ba damuwa. Ba damuwa, ba damuwa.
Allah ya taimake ka.
Amin da amin.
Zan koma.
Zan same su yau ɗin nan insha Allah.
Ni kuma gobe da safe zan dawo.
To masha Allah, zan musu bayani wanda ya bi Wannan kuma ya ga cewar To mu dai za mu ga musu.
ya bi. Zai za a yi. Ruwa ai ma kwado ya To na gode.
Shikenan
Allah ya kiyaye.
Ai Allah, ai mu ne masu rubuta, an muka rubuta ai shi sa hannu zai.
Allah ya taimake ka. To sai gobe.
Masha Allah, ai muna rubuta shi ne mai sa hannu. Wannan tsari shi mun zauna mitin ɗin da ba Allah nan mun gaya masa. Shi yanayin abubuwan nan duka baki ɗaya da aka suka taso suka taho. In ba haka ba wala tallahi ka ƙari gumin ka ka buhe ga baki ɗaya rigar ka tekun fa babu wani dabarar wankewa gaba. To amma mun nuna musu abin nan.
To wai yanzu saboda Allah da Annabi, yanzu idan baka ɗaga wanda yake zuwa gurin ƴarka yake neman ta ba, dan Allah ba za ka ɗaga ba?
Ko ake so a biya ne?
Baban Cinedu.
Allah ya sauke. Ai ba wannan yarinya da ki gani in kin ga na ba da ita. To ko a cikin biyu ɗaya ne zai same ta. Ko mai masters ko kuma dakta. Amma in ba ɗaya daga ciki ba to babu wani zancen wani abu. Ka je ka ɗau ƴarka ka bai bugi daji wanda mara ilimi ka zo ka yi ta fama.
Ni ba zai ba.
Ita ma biran za ta ci kenan.
Daddy, dan Allah a taimaka a siya mana mota. Saboda muna shan wahala idan muka fita.
In sai mota. To ko wannan mukamin da aka ban kuɗin da ake turo mu ba su isa in sai motar ba. Wannan tsohon motar da kuka na ita ce dai za ku haƙura, idan uzuri ne da ku sai ku haƙura, sai na dawo sai a kai. Amma ba in je in kamo can kamo can, hargito nan hargitso nan, me ko kuma ni ba mai son wani wuce cewa ne ba ne ko kuma ga wani nan ba. Yadda Allah yi ni na gode masa. Amma ku kullum jahilci ina ran a ke dai ki hawa mota, ai ai ai, yau ga hajiya an wani kim a gaban mota ko a bayan mota. To ba ruwana da wani abu.
Ai ba kayan wani ta ce ka karɓa ba. A matsayinka da yanzu da aka sa ka dai ka samu shugabancin nan na zaɓe. Tsakani da Allah ai kana da kuɗin da zaka sai mana mota.
Kin ga ko ba zan yi son ranki ba. Ehe, sai ki banni ni, ba wai duk wahalar da zan sha ta, na fi son sha ta duniya. Yawwa, na fi son sha ta duniya amma ba ta daɗi yana can sai mun ji. Haba.
Ni dai ban ga laifi ba wallahi abin da nake gaya maka.
Wannan shawara da ka kawo mana, ka kawo banza shawara. Ka sa mun doka wannan mutum. Ka san Damboko, tsohon Damboko ne. Mun ba shi ya riƙe wannan wuri.
Akwai brain ba?
Akwai brain, ga shi zai lalata guri. Kana ga yana magana duwa abu zai alama zai yi gaskiya guri.
To Excellency, tunda dai hannu ne in naɗa aka sa hannu aka ɗora shi, mu kuma sa hannu mu soke shi.
Ka soke shi?
Yaman.
Ako ka soke kujeranka. Idan tana rigima nan zaka saka ka.
Sai mu tafi ƙasar waje.
Oh, ba zai yi ba. Wannan shawara naka bai baka bari.
To Excellency, yanzu kai ya kake ganin za a yi kai a naka tunanin?
Zan yi tunani a kai.
Idan ni na babu ba abun nan.
Zan yi tunani a kai. Zan yi tunani a kai.
To mi ma duka mana.
Kai da kana katu wannan ka bugi wancan kuma a mai kenan.
Eh, kuma ba ka.
Na magana duka. Wannan ba magana duka ba.
To Excellency, ya kake ganin za a yi masa tunda kai ka dan fi ni tunani?
Akwai tunani da yana yi a kai, zan yi tunani. I will think of it.
Yawwa.
Zan yi tunani a kai.
To Excellency.
Zan yi tunani.
Da kyau, Excellency.
Kada ka damu.
Eh, ba ku.
Ah, an dole dole za a juya, za a juya.
Eh, gaskiya.
We know our way out.
Eh, gaskiya ne.
Dole ne.
Excellency.
I will think of it.
To cikon kuɗin yaran nan da suka yi aiki, ka san ba a yi balance ɗinsu ba.
Ka yi su za a duga ba. We meet later. Za a duga ba.
Allah ya taimake ka.
Eh, za a duga ba.
Allah ya taimake ka.
I will think of it. Zan yi tunani a kai.
Allah ya taimake ka.
Zan yi tunani.
Excellency. Excellency.
Kada ka damu.
Eh, daga kai ba wani ba.
Zan yi tunani, kada ka damu.
Yawwa, Excellency, Excellency. Ba wani abu, ba zagi a ciki ai. Ai yabo ne. Ai yabo su muke, ba wani abu. Eh, to abin da za a yi kenan, bari in hau gadar can tsoho.
Ba wanda ya zama wajen. Zauna nan huta. A ce mutane ba son gaskiya saboda Allah ga yadda gaskiya na yi shi. Mr. Dangwari.
Eh,
how are you?
Ai, yanzu na magana ba wanda ya zo.
How are you?
Na gajiya.
How you work?
Ya gida?
Lafiya kalau.
Ya aiki?
Ita muke kai yanzu.
Lecizo, lecizo.
Farfeso ba.
Farfeso.
Eh, Dr.
Farfeso da rabin wani farfeso.
Wannan haka yake.
Na Farfeso Haji Bello Matawallen Maradun.
Magana haka yake.
To me labari?
To labari dai na gurin. Kau. Mun zo ne akan maganar nan tamu. In yi jojin ɗinsa ko kai za ka sanar da shi?
There is no problem.
Yes.
Me and you, me and you and him also. We are all the same.
Yes.
We are together.
Talk, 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 talk.
Kana ji na ko? Kaga gaba ɗaya a wannan tawaga tamu kuɗi an fitar da su.
Haka ne.
Amma magana ta gaskiya, da kai da Farfeso Ibro kun riƙe kuɗi. Ga manyan mutane su ne mana alheri, suna ba mu kuɗaɗe, suna ba mu manyan motoci. Amma gaba ɗaya ku kun zo kun makale komai. Ya kamata Dr. Ɗan Gwari, mu san me duniyar nan take ciki.
Dama ce.
When you get a golden chance, try to make it.
yes, Haka yake.
Haka ne.
Don't ever a mistake to miss it. Ina baka wannan shawara yanzu dai kaga, look at you.
I'm sorry.
You dress very, very, very clearly.
Yes.
But the problem, look at your car.
Eh, na God I dey manage am now.
Look at my own. Look at.
Eh, I see now.
Bayan wannan Hennessy, akwai Panadol Extra, akwai Jik, akwai EOD.
Continue Discussion.
Allah.
Continue.
Da suna nan. Wanda kuma mu in an kama mana karɓa muke, amma the problem da kai kake fesan da kuka riƙe kuɗi kuka ƙi saki. Mun zo, we just need your signature.
Yes.
Kurum. Kai mana sign, kai kaɗai ne baka ba mu haɗin kai ba.
Yanzu kai in ka ba mu haɗin kai, ɗan gwari, kana ba mu haɗin kai wannan kuɗi.
Mu uku ne.
A kasa kowa ya samu.
A to.
I no go do that.
To.
Saboda duk abin da za ka yi, wannan zaɓe ba riga an gama yi shi ba. Shi dan takara na so ga kuɗin da ya bayar ka ci, me ka yi da shi? Waye za zo ya saya mashi a layi? Waye za zo a zaɓe shi? Kai baka zaba kowa ba, baka biya kowa kuɗi a ci ba, kai za ka cinye da kanka. Sai ranar zaɓe ya zo, kowa ya ringa zara ido. Ni na tare da Ibro at all the time.
To in ku har ka tsaya a haka zaka ko mulkin ya ƙare, ka koma kan dutse tun da gwari ne kai. Ko ka koma kan kwakwa. Kai koma je ma ke baka koma kan
Ni na tare da Farfeso Ibro. To sai za ka zo ka ziga ni a ci kuɗin talaka, bar talaka da yunwa ba.
Kaga.
Ina nan akan bakana, magana ci kuɗi ba magana mu ne ba.
Wait.
Mu bari mu ga inda talaka za zauna tukuna, dan za ci kuɗi.
You are not in yourself. You always talk about talaka, talaka, talaka. Even I myself, I am talaka.
Shekara
You are not in yourself.
No, I'm talking.
Stop that, my friend. Shekara nawa muna gwagwarmaya a harkar boko nan ne?
You supposed to go and think.
Wait, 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 stop. Mu nan da kake gani, duk mutumin, duk ɗan takarar da ya kawo mana kuɗi, Karɓa za mu yi, kuma wanda ya yi da mu, da shi za mu yi.
karɓa za mu.
Amma za ka yi ma mutum aiki ko? Saboda ya ga aikin da ba wai a raba kuɗi. Ba a raba kuɗi a cinye ba.
Muna aiki.
Me dan takara yi ga inda kuɗi ya tafi. Ko ba ka ba? Ba zo wurin wuna election ba. Balantana ka ce a kasa kuɗi. A je ma cinye kuɗi, talaka bai ci wani abu ba, zai yi zaɓe ne? Bai zai yi ba.
Wait, stop. Bari in gaya maka.
Duba, a dan wannan magana ne ya kawo ku nan, ku tafi. Ina tare da Professor Ibro.
Mu ma muna tare da shi. Ai mu ma muna tare ce da za mu dinga making something underground.
Yanzu ka gan ina tunanin me ya kamata yi.
Excellency, wannan harkar fa da kake gani ba fa a saurarawa, ba fa saurara mata za mu yi ba. Mutumin nan tunda mun biyo da shi ta duk inda yake tunani ya ƙi yadda. To mu nemi 'yan iska mu samo musu kayan haɗi, kayan shaye-shaye.
Kwaya kenan? Eh. Wato ka daɗe baka kawo shawara mai kyau din wannan. Mutumin na da bala'in taurin kai. Kai fa ka naɗa shi. Shi din banza,
amma ji inda yake mana.
Ina ga cikin kai shi akwai dutse. Irin su ne wanda wurin haihuwa su ja kafa sannan ya fita ya zo duniya. A ma duniya ana lada kafa shi dai yana waje, yana ciki, yana so kashe washi. Sai an jawo da kare ya fita sannan ya zama mutum. Shi yasa za ga an fi mutum akwai taurin kai da yawa. Ba kamar wancan ma na ci haka shi ma wajen mu. Ai ka ga mutum sunan shi ya da shekaru da yawa. Ko a ce maka da akwai shekaru, akwai wani abu.
Eh, akwai takwas ne ai. Akwai taranni Akwai shekarannu.
iri su. To wannan ne ya wala da uwan shi guda yawa.
Aha.
Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, mu ne 'yan takarar nan, ga mai gidana, ga ni ne mataimakinsa. Mun fito wannan takara ne don mu taimaka mutane ko mu wawashe abin da aka tara. Ina fatan kun gane. Wannan mutumin ya san jama'a, jama'a sun san shi. Ya san abin da ya kamata ya yi muku. Saboda haka ku saurare shi.
KKU! KKU! Wawa! Wawa! Allah ba mu yi kowa wushe wannan. Kamar yadda muka fito wannan takara, jama'a, idan kun zaɓe mu, to kowa zai huta. Za mu dako famfo tun daga Biriwiri, za a kawo muku giya kyauta nan. Ok, za a canja, za a kawo muku zobo rodo.
Yawwa.
Tun da ba shan giya, ba shan giya nan. Ok. To, amma na san kuna ci kwakwa ko? To za a kawo kwakwa, za ku ci kwakwa. Idan kun zaɓe mu, akwai za a riƙa lodin kwakwa tun da ba shuka sha nan, za ku ci kwakwa. Sannan da kuka gani nan, ba ƙaramin da iska mai ba.
Eh, mutumin kirki ke.
Da iska sosai.
Eh, smart guy kenan.
Smart and very smart.
Eh, gaskiya ne.
Idan ana magana yadda za a yi gyara ne, to za a mai ku gyara. Nan gaba abu da za mu riƙa yi wanda tun da babu titi, za mu sa a dora igiya, a yi pipe, a dora igiya sama. Daga nan idan za ka yi tafiya, za ka riƙa igiya kamar biri, sai ka je shu, sai ka riƙe wata shu haka je da za ka je, ba ya hau mota ba.
Ranka ya daɗe, ba kowa ne zai iya wannan ba. Zuwa za a yi.
A'a, to reduce fuel economy, saboda a rage hawa titi da yawa, kuna taka mana titi da yawa. Za a riƙa riƙe igiya, sai a salle, sai ka kama ɗaya, sai ka salle da aka je daga nan ka je.
Saboda a rage wahalar man fetur.
A rage wahalar man fetur. Sannan kuma Wanda suka zaɓe mu, ba za mu bar ku a banza ba.
godiya muke.
Za a kawo inji me na ce a nan?
Na mene?
Tuwo. Tuwo miyan kuka.
Eh, tuwo. Injin nika.
Za a kawo inji tuwo, inji nika. Sorry. Za a kawo injin nika na tuwo miyan kuka da miyan kuɓewa.
Ready made kenan.
Ready made.
Tuwo ready made za a riƙa ci. Da an nika da kuka miyarsa zai fito.
Ku zaɓe mu. Za mu gyara maku hanya, za mu gyara titina, za mu gyara kwalbati, za mu gyara rijiya, za mu gyara famfo, za mu gyara wuta, za mu kunna wuta, za mu
Ne ka koma haɗa rigima.
A'a, muna kunna wuta ke saka mu. Za mu kunna wuta ya kama, wuta zai kama mana. Gidan kowa Allah inda mu sai ya kama da wuta. Wuta na koma electric. Aha. To, kowa gidan shi zai kama da wuta kun zaɓe mu. Sannan kuma kowa zai samu ruwa, amma don Allah a taimake mu saboda mu samu dama da za mu daka wawa a cikin wannan jami'a. Wannan dai ba shine zuwa na na farko nan. Na zo na
saba da babbar riga ba.
Na zo, na zo, na zo, na zo, na zo. Ya kamata wannan zama mun yi settlement da kai na kan. Ka yi cooperate, ka ji daɗin duniya. Ka ki cooperate, ka sha wahalar duniya. Abi?
Gaskiya ne, Excellency.
Kamar yadda kana gani, ko kai baka samu walwala ba, a idon ka zai nuna maka gidanka an samu walwala. A idon ka za ka ga miyan gidanka ya fara canzawa, ko da ba ta hannunka ba ne.
Exactly.
Da idon ka ka sani cewa kayan da matarka na sa ba yi nata.
You don't change.
Ko haka ba?
Gaskiya ne.
No change.
Yes.
Za ka ga cewa abu da na zuba cikin fridge, e don change.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Na san da ne bai kai wuce fiye wata.
Eh, gaskiya ne.
Amma yanzu za ka ga juice kala kala.
Gaskiya ne, Excellency. Gaskiya ne.
Ba da kai na magana da shi.
Eh, gaskiya ne.
Kaka, amma ka ci gaba da gaskiya ne. Kana ji ko? Kamar da ido kana gani, in ma kai bai baka ba kai shi, to a gidanka ana shi.
Gaskiya ne.
Karya mutum ya ce bai da yunwa a gidan shi.
Gaskiya ne.
Ha? Don na tabbata ko rantsuwa ne, Hausa ce ko yi rantsuwa bai zai kafara. Idan an ga koma ya kafe, an dora jikinka, Allah zai saya cat saboda na rod.
gaskiya Gaskiya ne.
Allah.
Excellency, na farko gaskiya ta ce ta sa ka bankaɗa, ka caje, ka hanga, kaga babu wanda ya cancanci da ya zama shugaban zaɓe na ƙasar nan sai ni. Saboda haka Zancen ka ce in take in yi abin da na ga dama bai taso ba, ba zan ba, ba na yi ba kuma zan ba. Saboda haka ka je ka nemi talakawa, talakawa su zaɓe ka, don ni duk fatin da ya ci zan faɗa.
Kana magana da shi ne?
Da kai nake magana.
Shi yasa muka ingizo ma nerori.
Naira ba taka bace, ba tawa bace, ta jama'a ce.
Amma wane waye yana da makullin naira ne?
Wannan kuma yanzu kuma waye zai yadda kai? Waye zai yadda kai?
Rashi idan ba naira.
To ka gwada naira. Akwai ba zan nuna gaskiya.
Za ka yi adawa da ni ne ko kuwa?
Yau kuma ni abin da
A idan ma na ci zaɓe za ka hana ne?
Zaɓe wani duk fatin da ya ci ni zan faɗa. Ina na kan baka.
Idan fati na ci zaɓe za ka faɗa.
Idan duk fatin da ya ci shi zan faɗa.
Musamman ta
Your Excellency, idan ka ɗauko tarihin siyasar ka, rankatakaf ka gaya min ina ka taɓa tsaya zaɓe aka zaɓe ka. Duk sai wani fa ya kau ka ya ɗora ka.
A shi yasa ina zama mai sa'a.
To ai mai sa'an kenan.
To ka shirya.
Kai ma ka shirya.
Ka shirya.
Kai ma ka shirya.
Za ka kau a ɗora wani.
Wallahi karyanka.
Kuma ina na kan gaskiya.
Ba za ka bi mu ba kenan.
Kana nufin komai ya
Ba za ka bi mu ba kenan. Shauke in ba ka bi mu ba matan ka bi mu. Ko matan ka bi mu ba kuɗi zai bi mu.
Wai shi wannan me yake so a masa?
A'a, sai mun shi kuma mu ba shi da kyau. Ai ba magana wasa ba ne nan. Baki ne baki fama.
Excellency, ni na san abin da za a yi.
Akwai connect, akwai different section.
To wanne ne?
There are so many different ways to catch a fish.
Which one?
Akwai hanya da za a kama kifi da yawa. Kasan wani yana jiba kamar raga-raga a kama. Wani kuma akwai abu kala kala. Akwai wani abu da yana haka. Ana kama ci. Ko uba shi ya zo da ya ci abinci da zai riƙe mishi.
Fatsa fatsa kenan.
There are so many ways to catch a fish.
Eh, gaskiya ne.
Ai mu
Ana kama kifi da hannu ma ai.
Ana kama shi da hannu. Ana kama shi da hannu.
Excellency, a kama shi da hannu.
Ke sa kullum nake gaya miki. Ke biki taɓa ganewa ba ne. Amma yin shi da ma rayuwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa.
Tashi nan.
Lafiya?
Tashi za ku tattara kayayyakin ku gaba ɗaya ku koma ƙauye. Koma can gida.
Kuma sai mu tafi mu baka?
Ni ku banna nan saboda idan na rayu to in ma ba rayu ma dai ni dai zaɓe dai gashi na yanda zaɓe ya kama haka zan yi. Ku tattara ku tafi takardun gidaje na da nake da shi duk abin da na mallaka zan baki a hannunki. Sai ki riƙe a hannunki in Allah ya sa na rayu shi kenan ma ba rayu kuma ku riƙe ke kika san yanda.
Kuma sai mu baka a nan kai mu.
Waye shugaban zaɓen nan? Ni ne. Tashi za ku yi ku je maza saboda abin nan yanzu duk gari ya ɗuma mai ba wanda idan jama'a yake kai iri na. Ku zo ku zauna. A zo a yi ya kwance uwa kwance ku tafi kawai. Idan Allah ya sa na ƙetare shi kenan ba ƙetare ba to haka ta kama amma ni kan ba zan canza ba.
Farfeso. Kai ɗan gwari. Wai kai wani irin mutum ne wai kai?
A'a, wannan magana ba maganan gardama ne ba.
To kai wani irin mutum ne?